Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya da kan zo muku a kowane mako a irin wannan lokacin, tare kuma da tattaunawa akan waɗansu daga cikin muhimman maudu'ai da suka shafi tafiyar wannan ƙasar har ma da ƙasashen duniya, tare da baƙonmu na kowane mako, Malam Sumaila Ahmadu. Malam Sumaila, barka da wannan lokaci.
Barka da yau.
Ya aka ji da baƙo, ko kuma ya fara bin jiki wa azumi? To Allah ya taimake mu ya kuma ba mu ladar da ke cikin shi. To madalla, Malam Sumaila, bari mu shiga cikin shirin. A lokacin wannan watan na azumi, watan watan Ramadan, hukumomin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa sun ƙaddamar da wata kasuwa ta baje kolin kayan ɗanyi da ake sayarwa masu ƙaramin ƙarfi a yanzu haka a nan birnin Yamai, wanda kuma nake ganin wannan kasuwar ta samu karɓuwa ga al'umma talakawa. To ka san a Nijar idan aka ce za a yi abu saboda talaka, akan samu waɗansu 'yan kasuwa wanda ke kewaya su saye su dawo da shi cikin gari suna sayarwa al'umma da kuma tsada. Ya kake ganin wannan matakin da hukumomi suka ɗauka da kuma shan hankali da za a yi ga su waɗannan 'yan kasuwa?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu, kuma muna ma mutane barka da azumi, kuma Allah Ubangiji ya karɓa ladan ibada.
Amin summa amin.
Wato ita kasuwar ɗanye da aka buɗa, nike ganin ko da yake ana cewa sarki goma zamani goma. Ai a wani lokaci kahin a kai a sa mata sunan kasuwar kayan ɗanyen, akwai yankin nan na arewacin ƙasar nan, ma'ana ƙasar yankin Agadas. Su kansu a wani lokaci in suka zo ai suna zawa suna kawo gudunmawa mai ƙarfi, tunda akwai abubuwa da dama wanda ana cikin sayan su da tsada, da sun zo sun buɗe wannan kasuwa tasu ta kayayyakin da suke kawo, ana samun sauƙi ai. Nike ganin abu ne wanda ai ana yin shi daman ma. To kuma yanzu wani ikon Allah da aka samu, albarkacin ruwan nan da aka yi bana, ruwa akwai wurin da a shekara 10 ruwa bai kwanta ba, bana ya kwanta. Akwai kuma inda in aka yi ruwan kahin damana da wata 2, 3 ruwa ya ƙare. Yanzu haka akwai wuraren da ke da ruwan, in mutum ya gani ma sai ya tsammanin kamar jiya aka yi ruwan. Wanda shi kanshi ya kawo da kiraye-kiraye da aka riƙa yi na al'umma su tashi su yi aiki, da aiki ne ake gina ƙasa. Wannan kayan ganye ina ganin wa da ka huta daga nan ka yi gaba yamma, ka ne hanyar nan ta zuwa Bankuku, zuwa nan cikin kurkusan kusa balle yaran nan. A yanzu haka in ka je ina jin kayan ɗanye shu dai da wanda ke akwai, ina jin har bayan azumin nan ina ganin da wuya ya a samu wannan ɗin shi. Haka in ka tahi kasuwoyi kamar yankin su Tumfafi cikin bana dai alhamdulillahi al'umma ta ko ina ɓangaren ƙasar mu sun tsaya sun yi aikin noman rani albarkacin ruwa da aka samu. To wannan nake ganin abu ne wanda yake da muhimmanci, abu ne wanda yake da alheri. To amma duka a cikin zancen wace gudunmawa gwamnati ta kawo? Nan ne gizo yake saƙa. Ya kamata a ce ita gwamnati ko da ta ba da gudunmawa, to a ci gaba da ba da gudunmawa tun da an ga amfanin abin. Tunda a lokacin da babu irin wannan abubuwan ma, da an ce maka azumi ya kama, zancen tumatin ɗanye fa daga ina jin talla ɗari ba ta wuce ɗaya biyu ba ko uku. To a gaba na alhamdulillahi akwai ta da dama. Albasa da sauransu haka, haka pomme de terre. To ko da yake shi pomme de terre a yanzu ma ana zancen 120 ne Ya ɗan yanke, yanke da yi an samu matsala a arewacin nan.
ya ɗan yanke kaɗan.
Na ce maka dama na arewacin ƙasanmu ne, na yankin nan na Agadez. Shi ne yake tallafa ma tahiyar da al'amuran namu. Ko da yake wa'adi gare shi ma. Din da aka ce ma watan Abril ya yi babu shi, to sai na Maroc kuma. To, amma yana kawo sauƙi. To bana sun samu ɓanna ta ruwa su yankin wannan. A lokacin da suka sa shi, wurin ya samu ambaliyar ruwa, shi yasa haga tafarnuwa a wani lokaci tiya ta kai wajen jika 7 ma a nan nake gani. To duka wannan abubuwa a wani lokaci an samu suna kawo alheri kuma suna kawo sauƙi. To amma kuma in aka samu saɓanin haka nan, kamar yanzu wannan ɓannar ruwa da aka samu suka yi wannan asarai, to nan ma ya kamata a ce idan hal abu yana ma mutane amfani, to in aka sami yar matsala a wurin, to a ga a aikace gwamnati ta yi wani abu, Ta raka wa'annan mutane.
Wato ta shigo cikin abin.
Ya zama dole a yi magana ake ta cewar 'yanci, 'yanci. Ba a iya samun 'yanci da yunwa, bai ba.
Gaskiya.
Babu kuma zancen ka ce ban yarda ba na yin kaza hallo kana jin yunwa, bai ba. Kenan dole wannan abu ya kamata da kowane lokaci a samu mutane wanda suke da kishin abun, kuma ita gwamnati ta rinka sa ido tana bi sau da kafa. Idan aka rasa abu biyu, to diyar za a yi ko da rabi a ce ta mai da gurbin.
Tunda kaga bana alamu dai sun nuna cewa al'umma suna son su mai da hankali sosai wajen noman rani. Idan aka ga abubuwan da aka gani a wannan shekarar, yadda mutane suka noma kayan garka kuma suka shigo a cikin manyan birane da ƙauyuka, ko ina ka zagaya ka ga abun. Kenan yanzu kila ni a tunanina ya rage ga gwamnatin ta dafa.
Yo, ai na gaya ma abu biyu ne. Ai ruwan, ko da yake ba a faɗi mai, amma dole a faɗi. Ai ruwan yadda aka yi shi ya fi ƙarfinmu. Ruwa ne aka yi na abin da ya shahi cimaka da gidajen mutane zube, canjin yanayi ko. To ai shi ma ƙara ƙarfi yake. Lalle an samu ana ca da ɓannan fari kwan mata ruwa. Nan ne aka zo. Wannan ruwa da aka samu mai ƙarfi ya ambaliya, shi ne ya cika wurare-wurare, ya zamanto ake ci gaba da amfani da su. To yanzu me ya kamata a yi? Ko da za a sake wani babban ruwan, wani tanadi aka yi ta yadda baya ma al'umma ɓanna ba, alheri zai zama ga al'umma. Amma dan saboda in ya zamanto an yi ruwa ya kashe mutane, ya kashe gidajen mutane, kuma an koma an noma kayan lambu, kenan kaga dai ana nan dai, ana an ne ba a faɗo ba. Tunda shi wannan ruwa da aka yi lalle ya kawo ɓanna a cikin ƙasa, ya kashe busashe, mutane, gidaje ko. To amma kuma gashi al'umma ta yi amfani da shi, yau an samu sauƙi na wasu abubuwan da suke da tsada a wani lokaci. To yanzu me wani mataki za a ɗauka? Tunda jama'a tana amfani da wannan ruwa haka nan ne, to wani mataki aka ɗauka na damana mai zawa, ko da an sami irin wannan canjin yanayi, ya zama to a ruwan ba ɓanna ba ce, zai mu amfanin shi ne za mu ci kamar yadda yanzu muke cin amfani.
Masha Allah, mun gode sosai. Bari mu shiga cikin abin da ya shafi tafiyar ƙasar. A satin da ya gabata a yankin Dosso, musamman ɓangaren Jinju, an ga irin ɓarnar da 'yan ta'adda suka yi a wannan yankin, inda kuma an samu asarar rayuka da makamantan haka ɗin. To da jin haka dai hukumomi da wakilan al'umma, sarakunan gargajiya na wannan yankin suka kira taron gaggawa don ganin hanyar da za a ɗauka don ɓullo ma wannan matsalar. Ya kake ganin al'amarin na tsaro wanda ana ganin tamkar ya ɗan kwanta, amma kuma abun ya ɓullo ya sake kunnowa? Al'amarin da ake danganta wato 'yan ta'addan kila sun hito a cikin ƙasar Benin ko kuma tarayyar Najeriya, musamman da 'yan Lakurawa ɗin nan.
To, shi wannan abu fa, na farko sai an fasa aiki da zuciya, a komo a yi aiki da kai.
Kwakwalwa.
Da kwakwalwa. Cewar a kai hari a kashe mutane, abu ne wanda abun bakin ciki ne, abu ne wanda bai da kyau. Kuma yau mutum mai imani, mai hankali, ko dabba haka kurin aka je aka mata kisa na wulakanci, tunda ce aka yi miyanka. To akwai kisan da aka mata babu imani, dole hankalin
Allah bai son haka.
Sannan wani abu da suka yi abu ne wanda duk mai hankali ya san akwai haɗari. Bayan sun kashe mutane, ai toye garin masu kai. Abin da da ai ba a yi, yanzu kuma aka komo ake yin shi. Wannan salo ne, salo ne na waɗannan mutane waɗanda suke so ala tilas sai sun ga ƙarshen wannan mulkin su da gaske ne suke fa. Duka ba wani abu ne zancen, a'a, kokowa ce ta ganin bayan wa'annan sojojin na ƙasashen wannan namu guda uku. Wannan mulkin nasu shine har yanzu a inda ba su yarda da wannan mulkin ba, kuma ba za su yarda shi ba abada. Su ne duka suke irin wannan shirye-shirye. Kuma babu yadda za a yi su ja da baya, ko da ba za su ci nasara ba, za mu wahala. To wannan ya kamata a ce a'a, yana cikin kan kowa. Bayan an yi abin ba a yi zance hukuma ta ta yi kenan a komo a zamna. Shi shugaban ƙasa Janar Tchiani, ai kahin a fara haka, ai ya hutu ya wani bayani wanda ya ce suna na a kwankwance da sauransu. Ko? Yo ai duka kokowar fa da mu da ƙasashen duniya ne, wanda su yau mun ce su ne 'yan ta'adda su su ba mu riko. Yo ai har abada ba za su yarda ba. Na farko in suka tahi, da suka tahi in aka fasa ta'addanci, kaman duniya Ta yarda da cewa a'a, su ne 'yan ta'adda. Tun da muka kori Faranshi da sauran sojoji, ya ce maka su ne 'yan ta'adda, suna nan, ta'addanci ya ƙi ƙarewa. Ya za a yi kuma su tahi ta'addanci bai ƙare? In ya ƙare, kaman kunya ce a gare su, kuma abin da muka faɗi ya tabbata. Su kuma yanzu kullum tunanin da suke, yaya za su yi duk abin da muka tsara ko kuma muke tunanin za mu, ya za a yi abin ya lalace? Yaya za a yi da mu da su a ya zamanto a mu ne miki, mu ne ban mu da gaskiya, su suke da gaskiya? Kuma sannan na gaya maka, wannan ma'adani namu da muka ce kar su ɗauka, sun yi imani zuwa gaba za su shiga cikin wani haɗari wanda ba za su wuta ba. Su kuma babu Allah a cikinsu. Me sai mun komo mun rinka lissahi irin nasu, ba lissahi ba na yaƙi ko zalunci. Su lissahin su ƙasarsu, bayansu, shine kullum lissahin su. Kullum ƙasashen Turawa abin da suke hange, lissahi suke tsawon shekaru 50 suke lissafawa. Ko da yake su a tsarinsu babu Allah, su tunaninsu kullum ƙasarsu, al'ummarsu, kuma bayansu mai zawa. Yomu ma dole sai mun komo tunanin Eh, ƙasanmu, al'ummarmu, bayanmu.
mun shiga irin wannan lissafi.
Ta nan ne kurin za mu daidaita da mu da su. Amma ba irin wannan abu ba kawai na ƙaryace-ƙaryace da yaudara da ake yi. Saboda in ka dubi duk tsarin namu duka har yanzu ta yadda ake, Zakari, daga cikin kashi uku abubuwan da ake yi, kashi biyu ƙarya ce, yaudara ce. Musamman su mutanen da suke zancen a suna kama ma sojin. Kamawa ce ta burga, kamawa ce ta suna kare abin da suke samu, ba ruwansu da abin da yake samu. Da gaske ne ake yi, mun wuce wannan zancen. Ka gane? To dole sai mun komo mu ma, dole tunaninmu ya koma mu ma yanzu inda aka zo, ƙasanmu, bayanmu, su ne muke kishi, yadda su ma suke shirya mu shari saboda bayansu. Yau kowa ya san a lokacin da marigayi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou, da ya ba da permis na Imouraren, a waran shi matasa suka fito suka riƙa zanga-zanga. Tunda su an sa musu a kwakwalwarsu wannan uranium su ne za su tona shi, kenan nasu ne ko? To mu ma irin wannan zancen shine yanzu ya kamata a sama mutane a kunne. Tunaninsu mu ma yanzu akwai hanya ɗaya wadda suke ƙwara mu, mun gano ta. Wace hanya ce? Wannan rikici da muke huɗu su ba wai rikici ba ne wai na mun taɓa kayansu, ko kuma ba rigima ba ce wata da, a rigima ce ta cewar mu mun ce tunaninmu irin nasu za mu yi, dukiyarmu ta ƙasanmu ce da bayanmu, kamar yadda su suka mai da dukiyarmu, a'a, tasu ce da su da ɗiyansu. To yanzu mun goge wannan zancen, tamu ce da mu da ɗiyanmu. Jama'a, haka ne wannan tsarin shi ya kawo duka wannan fitintunin. Kuma wannan fitintunu ba hwasa su ba za a yi. Menene abin yi? Menene mahuta? Hanya ɗaya muke so. Dole sai an yi wannan tunanin, an komo da wannan niyyar, ita ce za a sa a gaba. Ka duba har yanzu a cikin jihohi akwai masu shirya wasanni fa. Wai a shirya wasanni Eh, na waƙe-waƙe, na banza, na wohi ƙarya.
na goyon baya.
Saboda mi? A'a, su a wurinsu babu matsala, tunda an naɗa su wani matsayi ko wani mai ba da shawara. Shawarar banza, duk matsayin da za ka bani ni, duk irin mulkinka, in na san ba zan gaya ma ba abin da yake daidai, to hudda ni ma in kana so. Saboda Allah zai halicce ni, ai bai ma wani mai gwamnati shawara ba. Kenan ka naɗa ni mai shawara, ce ma zan yi wuri kaza akwai matsala. Daga nan kana so ka to sai zaman to mashawartan da yawancinsu da ake naɗa, kowa wai a wani albashi yake kallo, ko kuma kai faɗi gaskiya a hudda shi. Yo, ka hudda ni mana, kai ma ai barin mulkin zaka yi, ko in kana so ka hudda ni. Me in ka naɗa ni mashawarci, dole sai na bi wata hanya da na yi magana da kaji cewar akwai matsala kaza. Tun da in kana son mai mulki ko ma wani iri ne, to in akwai matsala ka gaya mai, saboda gyara. In yi gyara shine mutuncin shi bayan ya bar mulkin, kuma shine mutuncin ka da Haka nan ne ma.
nauyin da ya dora maka. Bisa kan wannan zancen na tsaro, ban sani ba, na saurari wata kafa ta ƙasashen yamma a wani rahoto da suka wallafa. Cikin rahoton sun nuna cewa ƙasashen Sahel sun yi kowace ƙasa a duniya haɗari na harkokin ta'addanci, musamman dai an ka zana ƙasashe guda uku na Sahel ɗin nan: Chada, Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Na ga can gaba an sawo Najeriya cikin tahiyar. Ya kake ganin wannan rahoton da suka fitar? Ana iya cewa yanzu wani sabon salo ne aka bullo da shi na amfani da kafofin yaɗa labarai domin cimma wata manufa, guerre médiatique da ake cewa?
Yo, ina zuwa. Idan ya rage shine ake yi mana. Yaƙin cacar baki ne ake yi.
Kuma shine za a ci gaba da yi. Ai ba hoto na hoto ba za a yi da sauransu. Da zagon ƙasa, su ne 'yan ta'adda an same su suna mu yaƙin sunkuru, sannan kuma za a yi amfani da wannan yaƙin na sunkuru kuma a shiga yaƙi na cacar baki. Ai zana mu suka yi, na ji wannan rahoton inda aka ce ƙasashe mafiya haɗari a duniya fa, a duniya fa, wai duniya duka, wai mu ne da mu da Burkina Faso da Mali. To kaga wannan ai wani ba ƙaramin kashin kaji ba ne. Kenan dole a huto yadda duniya take, yadda ake mu irin wannan sharin da wannan mummunan manuwai. Ya kamata a ce akwai wani kwamiti wanda ita gwamnati ta sa ɓangaren abin da ya shahi kafa watsa labaru. Idan suka sauraro abin, kuma babban babban matsalar da ke akwai, da yare nawa suka faɗi? Ita wannan radiyo wadda take watsa shirye-shiryenta da kusan yare kusan guda 10 wani abu take aiki ba. Kuma halo kafa watsa labaru ce wadda a nan Nijar da Ghana da Kamaru, duk inda ke da wani yaren na Hausa, lokacin saurare sai sun zo sun saurara. Da shi ne aka huɗu wannan kalmai. To ka ganin wurin sakaki ne, menene? A'a, wanda aka ba hanyar su yi abin ne bisa yi. To ya kamata a ce ita kanta gwamnatin ta ɗora tsari irin wannan na cewar a'a, mai da martani da waye kan mutane bisa To dole dole ta nan ne tuba shi su aiki.
hanyar kafofin
Tun da yanzu wannan ai ita radiyon da ta shirya wannan din da mutane suka shirya wannan din, ai ba su ba ne, sa su ne aka ko. To ai da aka sa su, ai ba haka ba ne aka sa su kawai, dole kawo musu ne aka yi kamar shirye-shirye da ake kawo tallace-tallace, ai ba kyauta ba ne ko. To haka tsarin kawo watsa labaru, saboda in su wayannan masu mulki in suka ce za su yi wasa da abin da ya shahi harkar labaru, musamman yaƙin caca baki, in ya zama na ba mai musu ko kuma ba mai maidawa ko kuma ba mai kare su, in wani saltan ya taho, to wallahi tallahi za su ji a cikin su ma za mu wahala.
harkar sadarwa,
Saboda babu ya za babu hankali wanda zai ɗauka a cikin babban radiyo wanda duk duniya ake saurare, a hutu a ciya mu ne muka hi kowa ƙasashe wanda suke da haɗari ɓangaren ta'addanci a duk duniya.
Da tsaro.
A duk duniya kuma da tsaro. Kuma shi kenan sai a zo a yi zamne. Yo mutumin da yake can cikin dajin wani wuri, me zai ce? To kuma daga nan wurin ana gwada kamar tsaron ya sauƙi. To sai kuma talaka wanda yake cikin daji sai ya ji wannan, kuma a radiyon da ya tabbata ya ɗauke ta radiyo cewa da bata ƙarya. Tunda ana maganar shirye-shirye wajen fiye da shekara 60 suke yi, kuma lokaci ke akwai na sauraro su. Sai aka ji haka, kuma daga nan wurin babu wani sakamako da aka maida. Sai dai su wanda suke aikin, sai dai ko su je su tarra mutum a cikin gidan shi, ko su kira mutum ya zo ya zamna da takarda da bic, suna mai wasu tambayoyi ga abin da ake so a yi, su kuma ga abin da suke tambayawa. Su ma sun koma kan masu kare wannan matsayin da aka ba su. To Nijar, muddin ba mu hwasa ba cewa matsayina nake kariya, ko tuwo na, ko abin da nake samu, ko kuma ka aje a suda na asawa ne. To inda haka za mu riƙa yi, bin mu kallon abin da yake zuwa yana zawa, kuma ba mu kalli ba cewa a tsarin ya sake ba ni da ba ne. Ba yadda za a yi mu zagi ƙasashen duniya, mahi Yahuda, Turawa, wa'annan makiya Allah wanda suke zalunta mu, ko mu komo a shiga wata hira wadda bata da wani amfani, ko kuma wani tsari wanda zai bata wa wani rai, ko kuma a tsarin kare abin da kake samu. Wannan magana banza ce, za a cuci mutane, za a shiga hakkin mutane ne. Muna bisa haɗari, muna bisa hoto na hoto da mutanen da ba su da imani. To lokaci ya mu da za mu san me muke yi, me muke so, kuma da me muke son wani abu. Amma aka tsaya irin wannan abubuwan na son zuciya da wani shirme, wannan yaƙi na cacar baki, in aka ce ba za a ɗauki matakai a kan shi ba nan, in sun haɗi mu mu haɗi, in suka yi shari mu gwada shari ne, to wallahi tallahi ana nan dai, Allah ke.
Bari mu zo kuma bisa kan shi rahoton akan dai dukkan abin da ya shafi magana dai ta tsaro. An ce an samu haɗin gwiwa tsakanin waɗansu ƙungiyoyin tawaye da na 'yan ta'adda waɗanda sun ka haɗe wuri ɗaya, kuma dukkan waɗannan ƙungiyoyin suna cikin yankin dai na Sahel ne. Ya kake ganin kuma wannan sabuwar kutungwila kuma da su waɗannan ƙasashen ke ci gaba da kula?
Duka tsarin iri ɗaya ne, duka iri ɗaya ne. Su ma na ji su, muna da iyaka da Algeria ko? Can Mali suna da iyaka da Mauritania. Ya wannan ɗan wurin ne ko? Da su yankin Azawad da wani jimi take komi da 'yan Alka'ida, su ne za su gama ƙarhin su ko? Gama ƙarhin da za su yi na menene za su yi? Gama ƙarhi ne za su yi na su hana mu barci a wannan yankin. Kai, zakar wannan zance wani gaya ma ba fa zance ba ne na wasa ba. Ba tun yau muke cewa mutane kaɗe-kaɗe da wani waƙe-waƙe ba shi ba ne ba. Paske muna huto na huto da mutanen da su Da ka taɓa su, su ba Allah ba ne, kai ne ka taɓa su kurin. Da ka taɓa intérêt su, zancen ka zauna lahiya bai taso ba. Da ka taɓa intérêt su, babu maganar duniya ko ku ne, mu ne muka yarda da wani annabi ko Allah yake, su ba su ba ne. Kawai in ka taɓa intérêt su, kai ne sai sun ga bayan ka kawai. Haka ne, su haka nan ne. To kenan ya kamata a gwada ma mutane a ga abin da muka ɗauko muka ce mun yarda a yi. Yau mu menene gudunmuwanmu na wannan abin yi? Mu muka ce kurin Faranshi ta tayata, Tura su bar taɓa kamu, su daina shiga harkar mu. Yanzu kuma a ta yadda ake lokacin da suke shiga cikin namu ko suke taɓa kamu, ba da saboda mu, saboda ƙaruwar su ne ko? To mun hana ƙaruwar tasu. Ya kuma su ya su bar mu mu ƙaru. Wani zance ne daban wanda ba zai yiwu ba. In kuma kaga wannan abin ya yiwu, wallahi tallahi sai mun komo mun yarda da cewa a'a, wannan ƙasar fa inda muka ɗora ta fa, mun ɗora ta wurin da dole sai mun dunkule, dole inda za mu ƙare mu ƙare, amma zancen mu ja da baya bai taso ba. Kuma inda aka tunkara ɗin su sojin ho, zancen su ja da baya bai taso ba. In suka ja da baya matsala ce. In kuma aka tahi a haka kurin shi kenan, mutane su ƙirƙira takarda su riƙa wani banza dohi, ba za a ganar da mutane ba prepalo munhuwa da abubuwan da ke ƙasa. Har yanzu da saura fa. Da saura, wannan magana cewa da su ba za su bari ba. In suka bari me za su ci? Kamar mun ce musu ne a suna cin abu mai daɗi ne muka shaƙe su suka amaye muka ɗauke. Ya kuma mu kawo musu bano. Ya za su bar mu? Ba za su bar mu ba. Abin da za a nuna mutane, yan soji dubu nawa ake ɗauka? Ai an linka a sojojinmu da ake ɗauka. Magana ina jin kusan 10,000 ake so a riƙa ɗauka a shekara. To 10,000 a shekara, ci da su da kayan aiki da koran sojin su nawa yake tashi? Kenan kaga wajen ɓangaren tsaro kuɗaɗe sun ƙaru. Ai haka dama ma suke so su tura. Shari ne kenan in muna yaƙi, babu yadda za a yi kasahin kuɗinmu kurin a tsaron wannan zai ƙare. To in ya ƙare a tsaro, ina fannin noma, ina fannin likita? To ga al'umma bata gane ba, zan biya su a to ita wannan gwamnatin bata kula ba da likita, bata kula ba da nomar, kuma ta nan za a so koma talakawan nan. Amma ba za a gwada ma talaka akwai matsala wata shari ta tsaro wadda ta sa an ƙara sojoji, makamansu aiki ne, kayan da suke sa aiki ne, kuma kula da su ma wani aiki ne daban. Kaga babu wannan tsarin. To amma yanzu me za a komo yanzu? Tunda talakawa suna ganin kamar abin da ya shafi likita, magunguna suna tsada ko, to abin da za a nuna musu, a gwamnati ce bata kula da wannan fannin ba. Shi kuma ita kuma Ita kuma gwamnati ga bala'in da aka zarga mata wanda ya yi kowanne.
Alhali an mance da wancan matsala.
Kai mara lahiya kana iya warke, haka bindige ka ka mutu ko. To kenan akwai matsala ta tsaro da za su ƙara mu. Ai ƙarfin sun san yaƙi yadda yake talauta ƙasa su Turawa. Ai da shi ne suke amfani. Kullum su wu su bigi can, wu su bigi nan. Yan kuɗaɗen gare mu muka tattara, ba a yi albashi ba, an tashi an yi nan, an sayi kartisai da sauran, sun san yaƙi tsada gare. To kuma sun san ai kuɗin yaƙi hala wani sababi ne a cikin ƙasashe irin namu. To duka wannan tsari ne, tsari ne na yadda za su yi ta kowane hali cewar wannan mulkin kai ya
A ƙirƙiri yaƙi, a karya tattalin arzikin ƙasashen.
Mana, yo kuma babu tattalin arziki a ƙasashe irin namu, wanda noman wa bai isa mu, ina ne za a je? Tahiya tana tahiya, al'umma za ta kauce, za ta juye masu mulkin, ta ƙi saurara su, tunda ita al'umma wahala take. Shi kuma wanda yake wahala fa ba zance ba za ka mai, saboda ba da za a yi mutum yana jin ka saya mai hula bai yiwa. Su abin da su kalla, gwamnati ta kasa ko kuma gwamnati ta ƙi musu kaza, tunda ba a gwada musu ba wannan sharin shi ne yake hana ai kaza. Shi yasa ni ce maka ita gwamnatin tana da saura wurin yaƙin na cacan baki. Batta ne a bateniya ba ne, ko kuma ta ɗauke shi wani abu ne, ko kuma wanda aka sa ne busi wannan kuma ita ta sani. Amma akwai matsala ta cewa ɓangaren abin da ya shafi caci, yaƙi na cacan baki, gwamnati sai ta shirya da gaske, ta tattara gidaje na radiyo da tele, ta zamna su ta ga wacce hanya za a bi ta yadda su al'ummar mu in suka ji kuma, amma hukuma zai karyata.
Akwai masu mai da martani nan take, ba sai an tsaya an bata lokaci,
an ko ba ƙarya bace, a gaya musu wannan abin da suka faɗi ga abin da suke ne. Ta nan ne kurin ake iya samun su.
Na'am. Bari mu shiga siyasar duniya. A farkon makon, ƙarshen makon jiya dai zan ce, an yi ganawa tsakanin shugaban ƙasar Amerika da mataimakinsa, wato da kuma shugaban ƙasar Ukraine, inda suka gayyace shi a fada shugaban ƙasar ta Amerika. A cikin tattaunawa da nake gani ba a watse da daɗi ba, wanda ƙasar ta Amerika ta fito, ko kuma shugaban Amerika ya fito ƙarara ya zargi wato Zelensky da cewa yana amfani da wannan yaƙin Ko kuma yana caca da rayukan al'ummar ƙasar shi da makamantansu, maganganu dai kala-kala dai kamar na cin zarafin shi Zelensky ɗin. Amma kuma wuf sai ƙasashen Turai suka mara wa shi Zelensky ɗin baya akan yaƙin da ake yi, amma Amurka ta yi barazana cewa za ta janye duka tallafin da take bashi a ɓangaren yaƙi. Ya kake kallon wannan al'amari?
To, ka san Allah yana komi, Allah zai sai yayi dalili. Wato wata masifa ce ta shahi Ukraine da wannan mutum ya zama shugaban ƙasar Ukraine, shi wannan Zelensky. Abin da za ka kalla, ina aka taɓa yin kai kana yaƙi da ƙasar kuma ana baka kayan yaƙi? Ya san ba kyauta bace da ma ake bashi. Wannan kayan yaƙin da suke bashi ba kyauta ba ne. Su ma Turai inda suka yi ca saboda dukiyarsu da suka kashe a yaƙin. Ai Ukraine din ba ƙaramin arziki gare ta ba. Wurin noman nan na alkaman nan nasu, wanda ka duba su suke ba duniya kashi 42 na alkama daga nan ke fitowa. Su suke da cargo wanda duk duniya babu irin shi. Intérêt ne, magana intérêt ce, babu wani taimako, ƙarya ce. Shi kuma yarda da haka nan. Yanzu kuma ai zancen da ake shi yanzu Trump ɗin, ai akwai wani yanki da shi da Rasha sun shirya. Ita Rasha inda ta kame, akwai wani ma'adani a wurin, akwai wani arziki a wurin, wanda yanzu magana da ake sa hannu Amerika ta tona wannan ma'adanin.
A maimakon kamar biyan bashi na kuɗaɗen da suka zuba mishi.
Haka nan ne. Yayi mana, yayi mana. To ita kuma Rasha da ita da Amerika yanzu suka shirya suka sa hannu, to yankin a hannun Rasha yake. Ba ita Amerika ba ta iya shiga sai ta sami yardar Rasha. To suna nan in ya sa hannun za su zamana da su da Rasha, kuma ya zamanto a huddo kasan arzikin, kuma su san da za su ɗauka. Dan abin da za su tsakura ma shi ita Ukraine su tsakura mata. Me wannan ba magana shekaru yanzu ba ne, kamar yadda suka yi a Libi ne, da suka yi suka ragalgaza, suka ɗauki 'yan Libya wanda ba san ciwon kansu ba, aka je aka kashe Kaddafin, suka kera Libya ta zama ƙasa, ai dan su riƙa mai da kuɗaɗensu na bam bam ɗin da suka nasa. Akwai bam ɗaya na miliyan 60, sun dubu nawa suka nasa a can. Duka tsari ne na shari. Shi yanzu Zelensky sun ƙare da shi, dole ya sa hannu. In bai sa hannu ma kashe shi za su. Tunda ai Trump da fara cewa ma ya ƙi yin zaɓe, wa'adin shi ya wuce, ya san haka, kaga nan ma ya san matsala ce ɗaya kenan. To yanzu kuma an ce ba a ƙara ba shi taimako. Su kuma Turai, ai Trump da ya tashi ma shawara bai ma yi shawara da su ba. Zaman harko a ina aka yi? An yi shi a Turki ko na biyu ne a Turki aka je aka yi, ba a ƙasar Turai ba. Kuma aka sake na biyu a Saudiya, bisa bazancen daidaita yaƙin Rasha da Ukraine. Kaga ba a yi zancen aje horon shi ko da sauransu ba. Yanzu kuma in Turai menene matsalar su? Shi ma da yake cewa su nemi mai tsare su, to dole za su yarda da wannan ma'adanai wanda Amerika za ta tona a cikin Ukraine. Dole su ma Turai su yarda, in kuna so mu tsare ku to ku ƙyale. Haka nan ne, tsari ne. Sannan babban haɗarin da ke akwai, ita Amerika da shi wannan Trump ɗin da sauran Amurka, su waje suke kawai Amerika ita ta yi kanta kawai. Haka aka sa kasan ba su zuwa ko'ina, yawancin su ba su cika wuta a duniya, ba su san kowace ƙasa ta duniya ba, Amerika suka sani. Yanzu sai aka gwada musu da ake cewa Amerika mai ƙarfi a duniya, sai suke tsammanin a kawai ita ta yi kanta haka kawai. Amma ba ta gwada musu irin wannan ƙarfin dama wasu sun ɗauka sun haɗi. Iran ta taɓa riƙe irin wannan ƙarfin a duniya ta waɗi. Turki ta taɓa riƙe ta waɗi. A har yanzu ba su yarda da Amurka za ta faɗi, ita ma faɗo za ta yi. Tunda lokaci ne, ba wanda ya isa ya hana lokaci in yayi, tunda Allah ne lokaci. To babban haɗarin da ke akwai, kamata ta yanzu mu ƙasashe irin wannan namu, irin wannan abubuwan da ake su ya kamata a ce tuntuni mun fara shirya musu. Tunda me za mu shirya musu? Yau gashi ana iya baka makami a sa ka taɓo yaƙi, a kashe al'ummarka, a mance da al'ummarka, a koma ana magana arzikinka ko. To muna da arzikin. To haka fa an fara wannan abin, to kafin ya zo gare mu, mu ya za mu Yau gashi mun wannan ta'addancin da ake so ko mu, ai ba wani abu ne.
ɗauki mataki?
Yau muka ce ma horon shi yaki Ingila da sauransu wannan, ku zo, muna da kaza, muna da kaza, to ku zo ku zamna a fasa mu ta'addanci, amma wannan abun ku ɗauka. Fasa wannan ta'addanci za yi. Shegantaka ce, lalata ce. Yanzu me suke so? So suke a kai wurin da wannan masu ikon sojojin nan za su waɗi. In suka waɗi jiya sun shirya nasu wanda za su ɗora. In suka ɗora su, to zancen wani suka zo mu kore su dama bai taso ba. Ba ma iyawa tunda mun zambace su so ɗaya, tunda ai zambata su ne muka yi. To yanzu a shirye za su komo mu ta yadda kawai yadda kaga Afirka ta Kudu a wani lokaci, saboda wurin nomanta Turawan Ingila sun mamaye ta. A yanzu ma suna so su shirya mata shari, saboda an ce gonakin na fata sun yawa. A suna nan suna neman su shirya mata shari ita Afirka ta Kudu.
Ai saboda arzikin nomanta ne Turawan Ingila suka je, ai ba na aka halicce su. To mu ma ƙarshen ta haka ne za su mu. Kenan irin wannan abubuwan ne ya kamata a riƙa gwada ma mutane haɗarin da ke ciki. Trump, Zelensky, yaƙin yau Rasha da Ukraine ya ƙara sawa hankalinmu ya komo bisa dukkan magana da ake, yaƙin caca baki ne saboda tattalin arziki da waccan magana.